Masu albarka, babu lokaci da yawa. A kasancewar wannan fifa, wannan semina gabatar da ita a gab da shiga watan azumin Ramadan. Lallai a wannan ya dace da wannan lokaci, kasancewar yanzu za a shiga watan Ramadan, wata na Alƙur'ani, wata da zuciyoyin musulmi suke buɗewa, suke dawowa masallaci, suke dawowa wurin Alƙur'ani, suke dawowa ga alkhairi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu gudanar dare, unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. A daidai lokaci, a gefe guda kuma, muke rayuwa a lokacin da social media ta mamaye rayuwar mutane ta ko'ina, saboda alaƙar mutane da wayar hannu. Wato babu wani abu da mutum, babu wani abu yanzu da yake kusa da mutum sama da wayarsa. Duk duniya ba abin da ke kusa da kai fiye da wannan wayar ta hannu. A gurin aiki, a gida, har kwanciya bacci tana kusa da mutum. Kuma mun tashi da asuba shi ne abin da muke fara ɗauka. Kaga babu wani abu da yake tasiri yanzu kamar me? Kamar wayar, wanda kuma a cikin wannan wayoyi social media suke. Haka babu wata hanya na isar da alkhairi bai kamar da faɗa da sada shi da mutane kamar wannan hanya ta waya. Malam ya ce, malam ya ɗauko dogon tarihi da kuma al-hikmatu dalatul mu'min, wato yadda musulmi ya kamata ya karɓi duk wani abu da hikima da masa. Kuma a cikin bayanin malam ya yi ishara ga amfani da kwamfuta ko wannan abubuwa na zamani da zamani ya zo da su wurin karɓar ilimin da kuma isar da shi. Duk da bayanin ko seminar akan muhimmancin social media ne, amma yana da muhimmanci sosai a yi ishara ga malamai masu da'awa wurin amfani da waya wurin karɓar saƙo. Yanzu lokaci ne na artificial intelligence ko lokaci ne na AI, abinda ake kira da Larabci az-zaka'ul istina'i. Lokaci ne da malami mai tafsiri zai yi amfani da shi wurin tahqiqi da kuma cimma abin so. A yanzu wani lokacin akwai AI da yawa kala-kala, wanda ya fi shahara da shi ne ChatGPT ko, wanda da yawa daga cikin malamai suna amfani da shi, wanda yanzu za ka ɗauke shi ka buɗe wayarka ka ce rubuta mun huɗuba ta Hausa, za ka ce rubuta mun huɗuba ta Larabci akan muhimmancin zakka. Ta ƙunshi nassoshi na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata, kai tak cikin minti ɗaya, tak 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 ya kawo maka huɗuba cikakkiya. Kana iya cewa bayan ya rubuta, fassara mun wannan huɗubar zuwa Hausa. Tak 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 ya rubuta maka. A'a, fassara mun wannan huɗubar zuwa Turanci. A cikin minti 2 ka samu huɗubar Larabci, ka samu huɗubar Turanci, ka samu huɗubar Hausa. Illa iyaka, kai a matsayin ka na ɗalibin ilimi dole kana da mizani da kake bambancewa abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Idan hadisi ne kawo ma, to ya kamata a ce kana da mizanin da kake ganewa wannan hadisi ingantacce ne, wannan hadisin da'ifi ne, wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u. Da haka a wannan lokacin duk malamin da ya zo ya zauna bai san abin da yake faɗa ba a tafsiri, to shi ya ga dama. A wannan lokacin duk wanda ya rubuta wasiƙa da Turanci ba daidai ba, shi ya ga dama. A wannan lokacin duk wanda ya hau mumbari yake kwamɓala Larabci, shi ya ga dama. An gane? In ko baka san wata hanya ba, to ka zama ummi. Yanzu ummi ba na rubutu da karatu ba ne, ummi wanda bai iya kwamfuta ba. Yanzu nan bayanin da nake Da ke ƙasashen waje da ƙauyuka, idan kana posting da karatun a social media, za su iya amfanuwa da shi. Waɗanda ba sa zuwa masallaci za su iya amfanuwa da karatun a social media. Da haka ni yanzu a fahimtar ka, a wannan lokacin da a ɗauki nauyin tafsiri a gidan talabijin ko rediyo wanda an ɗauki nauyin tafsiri a social media. Ana ɗaukar nauyin
bidiyo a social media a yaɗa shi a cikin ɗan kuɗi kaɗan. Yanzu misali, idan ka sa tafsirinka a social media, idan ka saka dala 1, daidai yake da naira 1,500 a naira. Mutum 1,500 za a kai musu wannan bidiyon naka su kalla. Haka nan daga mutum 1,500 zuwa mutum 2,900. Idan ka biya naira 820 a TikTok, mutum 1,705 zuwa mutum 4,284 za su iya kallon bidiyonka. Da haka da ka je yanzu ka biya naira 500,000 ko naira miliyan 1 ka ɗauki nauyin tafsiri a gidan talabijin, to ina ganin ya fi maka sauƙi ka ɗauki nauyin tafsirinka ko wa'azuzzukanka a manhaja ta Facebook ko kuma manhaja ta TikTok. Naira 820, in ka duba aƙalla mutum 1,705 zuwa mutum 4,284 za su kalli bidiyonka. Malam ya yi ishara akan cewa mutum ya zaɓi social media da yake ganin ya fi dacewa da shi wurin isar da saƙon da zai isar. Akwai Facebook, akwai YouTube, waɗannan sun fi dacewa da dogon tafsiri na awa 1 ko tafsiri na minti 30. Na biyu, WhatsApp da Telegram sun fi dacewa da saƙo na rubutu ko kuma tura sauti. Sai TikTok da Reels da Facebook suke amfani da su, waɗannan sun fi dacewa da ƙananan saƙonni. Sannan ƙananan saƙonnin nan, bidiyo da bai wuce minti 2 ba ko minti 3, ya yi yawa zuwa minti 5, ya fi tasiri akan dogon tafsiri da za ka yi. Wannan bidiyon na minti 2 ko minti 3, yanzu muna cikin duniya ta sauri. Yanzu ko mu a nan ɗaliban ilimi, da wahala ka samu wanda yake zama ya iya sauraron karatu na awa 1. Amma a wayarsa bidiyo na minti 5 da ka zo wuf sai ka ce a tsayan jimi malam mai malamin ne yake faɗa, ai ga Dr. Ishaq can, me yake cewa? Da ka duba ka ga minti 40, sai ka ce sai na samu lokaci in saurara. Amma saƙo na minti 5 ba zai ɓarkon maka lokaci ba, sai ka tsaya sai ka saurara. Kuma ba ku san wani abu ba, yanzu wannan abin da na faɗa na artificial intelligence, tafsirinka na awa 1, idan kana yin sa ne a rubuce ko a kwamfuta kake yin sa, kawai ɗaukar sa za ka yi da larabcinsa, sai ka je ka ce wa AI, da Allah mayar mun da wannan bayanin saƙo na minti 5 mai tasiri mai ratsa zuciya. Ka ba shi sakan 5, sai kaga car ya tattara maka shi, kuma ka ce mai da Hausa ko da Turanci ko da Larabci, wanda in ka yi shi za ka ga tasirin san Allah ya da gobe a matsayinka na mai da'awa za ka bani labari.
Insha Allah ta'ala. Gajeren bidiyo yana da tasiri sosai a social media. Abu na farko, yana jan hankalin mutum. Abu na biyu, gajeren bidiyo a media yana motsa zuciya. Sannan kuma gajeren bidiyo zai iya zama sanadin farauta. Wanda ba zai iya sauraron tafsirin ba na minti awa 1, wannan gajeren bidiyon da za ka yi mai motsa zuciya, wanda yake dunkulewa saƙon da kake ɗauke da shi a minti 3, awa 1, Na malam ya ishara akwai santsi sosai social media. Babban santsin da ke cikin social media shine jarrabawa na neman shahara, ko yawan viewers, ko yawan followers, ko kuma neman yabon mutane. Maganin wannan, malami ya riƙa tuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ranar tashin kiyama ba zai tambaye ka yawan viewers ɗinka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai tambaye ka yawan followers ɗinka ba. Abin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye ka kai shi ne niyya, ikhlasi da abin da kai dan Allah. Malami ya riƙa tuna cewa da'awa ibada ce, da'awa ibada ce da ake neman lada da ita a wurin Allah, ba hanya ba ce na neman shahara da kuma neman suna. Ina ganin dama a nan zan taƙaita, ɗan abin da na tanada kenan. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓe mana, ya karɓa mana, ya kuma datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Nasir Abdulhamid, dama an ce ƙara hadda caci, hadda caci ne ko me sunan ƙauyen? Allah ya samu dace. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ga wannan takarda ta farko, ina ganin in Allah ya so kowa ne yana gaban mutum. Ina ganin kenan akwai tambayoyi. In akwai tambayoyi, tun da abin da aka yana da muhimmanci, ko da tambaya ɗaya ce sai a ansa. Babu. Magana AI ne, ina ganin sai ƙungiya ta yi ƙoƙari ta samar da seminar. A'a, an zo. Ka ɗan yi bayani kaɗan.
Tambayar da ke gare ni wajen kowane manhaja ne zan shiga, za a shige shi?
Ai, AI, da ka shiga wayarka, kawai yanzu ka shiga wayarka, ka je Play Store, ka ce ChatGPT, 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 kawai za ka gan shi sai ka yi download shi. Daga nan kawai download da shi, kana shiga ka ce "Salamu alaikum," zai ce ma "Wa alaikum assalam, yaya sunanka?" In ka faɗi sunanka shi kenan ya yi. Zai ce wane, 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 shi kenan ya yi sai. In ka shiga da Google, wanda duk abin da ka tambaya, insha Allah ta'ala za ka same shi. Yanzu yanzu nan kana shiga ka ce rubuta mun huɗuba akan muhimmancin social media ga malami, yanzu yanzu nan zai rubuta maka. Suna nan kala kala. Amma kamar yadda na faɗa, malami ya zamo yana da ma'aunin da yake bi tantancewa, idan zai kawo maka, zai iya kawo maka wani matsala wanda zai hatu wa ma akala sabu. Amma in ka shiga kana iya cewa ka yi mun bayani a matsayin ka na malami Ahlus sunna, ba zai kawo maka abin da ba sunna ba. Sannan ka je ka rubuta wasiƙa, za ka iya cewa rubuta mun wasiƙa a matsayin ka na lauya, ko kuma ba ni shawara a matsayin ka na likita. Duk yanzu ga shi nan wayoyi ana ta amfani da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, akwai su kala kala da yawa. Yanzu ChatGPT ma ya fara zama tsoho, ya fara zama tsohon yayi. Da ni yanzu da kai ta kawo kuma sai na wani sai huɗuba. In dai huɗuban ChatGPT ce, bai wata da ba zan ce wannan huɗuba ce ta AI. To an riga an fara wuce shi, an riga an yi nisa a wannan tsarin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kama mana. Assalamu
alaikum. Ɗan magana, abin da ba da ya faɗa sa kansa, wani abu ne mai son tunatar da mu. Kun ga magabatan idan ilimi ya zo hikima sa, ba komai suke karɓa ba, ba kuma gaba ɗaya suke karɓa ba. Saboda haka duk wani kimiyya da ci gaba, ba wai komai za mu karɓi shi 100% ba. Kamar yadda ba duka ba ne za mu kore, saboda ana manipulating ɗinsa. Kamar yadda muka cewa algorithm, wato sirrin shi ne shi ba bai da ruhi, aka ce Kai ma in za ka yi, ka gane kana da naka ilimi tukun, dan ba ka da ilimin ka naka, ka shiga ciki zai halaka da kai. Domin zai dora al'umma kuma ta hanyar ce.
Ko kayan sojan haya ne?
Haka ne. Saboda haka, musamman yanzu ƙalubalen na zamani shine yanda malaman hadisi suka iya tantance maudu'i, suka iya tantance sahihi, suka iya tantance hasani, suka iya ɗaukar hadisi su sa su matakai matakai. Malaman zamani da suka kware a sanin waɗannan ya kamata su gano, su fitar da hanyoyin da za a iya tantance wannan labari gaskiya ne, wannan na da rauni, wannan na ƙarya ne, wannan kaza, wanda shi ma wani ilimi ne. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi. Ba tare da